Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da sake dawowa a wannan shiri namu na Aminan Juna, wanda wannan shiri shine shiri na biyu, kuma a yau ma muna tare da Hassan da Usaini. Sai dai amma wannan Hassan da Usaini na yau ɗin ba kamar na wancan ba ne. Na san zan ba ku mamaki, amma a gurguje, ba tare da ɓata lokaci ba, bari in waiga in zaɓi wane ne Hassan ɗin ko wane ne Hassan ɗin, waye Usaini. Saboda a wancan experience ɗin nawa, a wancan bidiyon ne da na fuskanci Hassan, to ina ganin zan iya canka. Zo dai na ga Hassan ɗin ya riga ya gama gane kanshi.
Ya kai ka tona wa kanka asiri.
Shikenan, ya riga ya nuna kanshi. Mun gode.
A sai ka canka.
To ‘yan uwa, yanzu muna tare da Hassan da Usaini. Ba mu san waye zai fara gabatar mana da kanshi. Hassan ɗin ne ko kuma Usaini? A na can kan kenan fa, ban san waye ba tukuna.
To ai dai kayi su ko ka kayi zamiyar ka. Yanzu wa ka ɗauka Hassan ɗin? Sai a fara da shi. Ka bawa Allah?
Kawai ni dai.
To ya sanar da ni, na sanar da kai, ni ne Hassan.
To alhamdulillah. Ashe na yi daidai. To alhamdulillah.
Sunana Hassan Ishaq Ibrahim, wanda a ƙungiyance namu ta tagwaye ake kira da Ƙofar Ruwa. Wanda mu ne organizing secretary na wannan ƙungiya mai albarka ta Twins Brothers and Sisters Empowerment Foundation ta ƙasa baki ɗaya.
Alhamdulillah. Kuma shi ma ban sani ba, shine mataimakin sakatare?
Organizing secretary ba?
Organizing secretary. To kuma na ji labari an ce fa sakatarorin nan ma sun fi kowa ƙoƙari a ƙungiyar nan. Haka na ji. To waye mai ƙoƙarin a ciki? Usaini ne ko? Don na ji an ce dama Husaini su ne masu wayo, kuma Hassan su ne masu kuɗi. Yawwa. Haka na ji an ce.
Wato
To ya gaskiyan maganan yake?
To, duk in an ce kujera vice chairman wane ne, mu bambanta da sauran ƙungiyoyi.
Eh, na fahimta.
Saboda mu ko da Allah ya yi mu ƙungiya ce, mu tun ma muna cikin cikin mahaifanmu.
Gaskiya ne.
Mu muka fara samun asalin ƙungiya.
Gaskiya ne.
In an ce sakatare, ana nufin ku duka sakatare ne. Kowa zai iya yin active sakatare.
Eh, na fahimta.
Eh, in an ce chairman wani chairman ne.
Hassan dai Hassan ne, Usaini Usaini ne.
Yau Usaini ba ni
Ko dai mu canza sunan, ko dai mu canza sunan shirin nan ne.
Ya koma me?
Aminan Juna, ai kaga aminai, abin da yake faɗa ai ya fi amintaka.
To yanzu ina da aminin da ya fi shi ne?
Ta ai ya ma fi amintakan nake nufi.
Me ya fi amintaka to? Me gaba da amintaka?
Bayanin da ya yanzu. Bayanin da yanzu shi ne gaba da amintaka.
Wanda masu kallo ne dai za su yi alƙalanci abu da kake cewa.
Sai a nemo profesoshin Hausa su samo mana sabon suna wanda ya fi amintaka.
To
Sai a mai rijista don wannan bayanin da ya gaskiya ɗan fi amintaka.
To gaskiya ne, ya kamata duk abin da ya ɗara mu aminantaka a kira mu da shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To alhamdulillah. To muna so mu ji takaitaccen tarihin rayuwa.
To, takaitaccen tarihin rayuwarmu, an haife mu a unguwar Ƙofar Ruwa a shekara ta 1984, kuma mun yi karatu a makarantar Ƙofar Ruwa Special Primary School daga shekara ta 1991 zuwa 1997. Daga nan muka koma makarantar Gwammaja 1, wadda aka sani da Gamman Dala. A nan muka yi makarantar sakandare. Daga nan kuma muka duk da wannan karatun da muke yi muna yin shi ne gaba ɗayan mu. Ajin mu ɗaya, teburin mu ɗaya, gurin mu ɗaya. Ba wai wannan yana aji ɗaya, wannan yana wannan ba. Daga nan gurin kuma a inda muka samu ɗan bambancin karatu shine inda muka tafi share fagen shiga jami'a, makarantar CAS kenan. Daga nan gurin kuma shi ka san duk inda Usaini yake, nema ne da shi, sai ya tafi Audu Bako, ya tafi domin ya je ya karami. Ba ka karanta noma ne ko kiwo ne ko menene ne? Me ka karanta ma?
Kai za ka faɗa musu.
Ya je dai a je a can dai wannan ɗan dajin na Audu Bako, Dambatta nan ya je.
Audu Bako.
Ni kuma kawai sai na dawo cikin gari management, inda na haɗa diploma ta a nan, shi ma ya je can ya haɗa diploma sa.
To amma me yasa ka ce yana da nema?
Eh, to ai noma ya tafi.
Eh, to kaga harkar
Inda ni na je na karanci tsarin mulki da Public administration na je na karanta, shi kuma me ka karanta ma?
Na karanci noma.
Yauwa.
Muke riƙe da ku a duniya.
Yauwa, to inda ya je ya karanci wannan. Wannan shine takaitaccen tarihin mu.
To kuma daga nan kenan ba a ci gaba da makaranta ba?
Gaskiya dai daga nan ba a ci gaba da
To shi kuma harkar neman kuɗi. Na kana ƙoƙarin ka ce kai ba kai ne alhajin ba. Bayan kuma yanzu dai kana nufin Usaini shine alhajin tunda shi ya je nema.
Ni ne mai mukullin taskar.
Ka yi magana mana.
Okay.
A to ai kanin ka yana magana, ka ƙyale shi yayi magana.
Okay.
Ta sakatare na.
Za ka ƙwace girman kenan.
Eh, sakatare shi fa tsarin mulki ya karanta.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ni kuma kuɗin na karanta.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Tsarin aiki Eh, alhamdulillah, yanzu muna tsarin aikin hannu.
To ya batun neman kuɗi?
Muna yin aikin da ya kama interlock, terrazzo da tiles. Wannan shine aikin da
To wa ya kawo idea a shiga wannan harka? Indai
To, idea ta samo asali da muna a Kantin Kwari ke harkokinmu, kuma cikin rahamar Ubangiji akwai lokacin da mahaifinmu ya yi wani aiki na gidan da muke ciki yanzu. Daga an zo ana buga interlocking ɗin gidan da ake yi, muka ga yadda ake buga interlock ɗin, kawai mu ma sai muka jarraba. Muna jarrabawa sai muka ga mun iya.
Shi kuna da abinci a layin ma.
Ai ya wuce abinci, alhamdulillah. Tunda yanzu gashi ma processing muke yi, za mu buɗe kamfani na interlock da aikin tile da aikin finishing na komai da komai. Wanda alhamdulillah wannan ƙungiyar akwai empowerment da za mu yi nan da wani lokaci ba mai daɗewa ba. Tunda a cikinmu duk wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa yana da wata madafa abin da yake yi, akwai members da ake ɗauka, wanda yake harkar carpentry ya ɗauki mutum ko mutum biyu ko mutum uku ya koya mishi, wanda yake yin ɗinki, wanda yake yin waye.
Na fahimta.
To ma in Allah da muna da ƙudiri, tunda yanzu muna nan muna processing ɗin, za mu yi rijista na kamfaninmu.
Okay,
Insha Allahu ta'ala akwai yara da za mu ɗauka, tunda ana samun ayyukan na finishing da komai da komai wanda za mu dinga yi tare da su insha Allah.
Ka ce mu turo muku customers.
A ku turo customers, gaskiya ne.
Kar kuma su muku yawa.
Ai, to ai
Ko ba sa yawa?
Ai mu ma muna da yawa. Ai mu ma muna da yawa.
Gaskiya ne, to Allah ya taimaka, Allah ya jagoranci.
Yanzu dai abin da ya shafi interlock, terrazzo da tiles.
Eh, to alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya jagoranci.
Shine abin da yanzu ake
Amin.
To ya batun yarinta kuma, wani ƙalubale kuka fuskanta da kuke yara?
To, ƙalubale kusan kowane twins akwai ƙalubalen da ya samu, musamman abin da ya shafi yarinta. Musamman idan ka ɗauka daga shekara 20 abin da ya baya. A unguwa bai fi a samu twins guda biyu, guda uku ba. Sukan zamanto kamar ba kamar yanzu da ko ina ga twins ya yi yawa ba. A wancan lokacin za a ga wata ko albarkacin abin nan za ta zo ta ce ka sha ruwa ka rage albarkacin tagwaye, wane ne. Wani abu ne dai kamar na Allah ya san cewar wasu mutane ne kamar daban haka.
Keɓantattu, eh.
To kuma za ga akwai ƙalubale na ba a gane Hassan, ba a gane Usaini. Dan na sha tare mai faɗa. Idan ya je
Ka tsokano kenan.
In ya laifi ya ga a ce ba ni ban san wane ne ya laifi a cikin ku ba da shauransu.
To amma in za ku faɗa tsakanin ku fa?
Eh, a tsakanin tagwaye?
Ka samu labarin ana yin faɗa ne tsakanin tagwaye?
To, inda kun kalli wancan episode ɗin da ya wuce, na ji sun ce ba a rasa ba, ana ɗan taɓawa.
To ya ka fahimci abin yadda yake kasancewa, sai ka ɗora ni a layi sai in gaya ma in mun yi. Ni dai na san mun yi ba. Dama tun da muka taso mu kanmu a haɗe yake. Ka san ba kamar mu tsarin da muka taso ba kamar su ciyaman ɗinmu ba ne ba na ƙungiya.
Eh, na fahimta.
Ka san su sai daga baya ma suka fara gane junansu. Samun ƙungiyar nan muka samu muka sulhunta su a tsakaninsu da abubuwa, amma yanzu in ka gansu sai kaga komai nasu ya ɗore.
Kar kuma daga baya fa a zo a samu matsala.
A'a, to ai sakatare ciya shaida ta ne.
Gaskiya.
Sakatare ga vice duk ya gaya maka, sakataren ƙungiya shaida ta ne. Ai yana ɗaya daga cikin irin ci gaban da ƙungiya ta kawo.
Gaskiya ne, na haɗa kan 'yan biyu tagwaye da
Yana ɗaya daga cikin tagwaye ba.
Sosai da sosai.
sauransu. Kuma ba na manta ma a hirar da muka yi a baya ce su da ba su sama kaya iri ɗaya. Sai daga baya suka gano wannan haɗin kan da suka
To kaga mu kuma yanzu duk ƙungiyar mu ma ba wanda ya kai mu wannan. Ai duk ƙungiyar mu ma ba wanda ya kai mu wannan.
A muna sa kaya iri yanzu me namu da bambanci?
Ƙwarai kuwa babu.
Komai namu iri ɗaya muke.
Komai namu iri ɗaya ne.
Shi ma haka ya faɗa, ya ce gaskiya samuwan ƙungiyar nan ya taimaka sosai wurin ganin cewa sun sun wannan.
A ya taimaka gaskiya an yi koyi daga abubuwan, musamman ma dai ni da ɗan uwana an yi koyi da irin wannan dressing ɗin da muke iri ɗaya.
To me sirrin haɗin kan naku?
Sirrin haɗin kan na yanzu kamar sakataren ƙungiyar mu. Da ba su fiye yin kaya iri ɗaya ba. Amma kaga sakamakon shigowar ƙungiya da muka jajirce akan al'amuran namu. Saboda in za mu je taro in kayan ku ba iri ɗaya ba ne ba, normally ma ba mu fiye tafiya ba.
Eh, na
Saboda mu ba za mu tsaya mu ce kowa ya sawo fari ko a kayan mu da fuskan mu ita take bambanta.
Ita take bambantawa ƙwarai da gaske.
Kuma cikin ikon Allah an samu nasara haɗa kawuna, za ga da yawa tagwaye ba sa yin ɗinki iri ɗaya.
To amma kuma yana da ƙaran cikin tsarukan ƙungiyarmu, duk da dai wani lokacin ana ɗan samun kaga wasu sun jefi jefi, shi kuma wannan ba damuwa ba ne ba.
Eh, na fahimta.
Don kun zo ba iri ɗaya ba duk
So yanzu bari za mu dawo kan batun ƙungiya. Ina so in ji haƙiƙani ko in ji daga ɓangaren ku, menene aikace-aikacen da kuke yi da kuma wanda kuke da burin ku yi nan gaba? Saboda kamar ku ne organizing secretaries, kun ga kuna da wani haƙƙi sosai wurin ganin kun gudanar da wasu tsare-tsare na ayyuka.
To, tambayar taka ta zama guda biyu. Menene tsare-tsarenmu, me kuma muke so mu yi? To, abubuwan da suke kamar ƙudure-ƙudurenmu, kamar yadda muka fara tattaunawa a yanzu, akai haɗa kawun 'yan uwa tagwaye. Alhamdulillah, cikin rahamar Ubangiji, a matsayinmu na organizing secretary, ba na tunanin akwai sama da ƙasa da set irin 800, 1000, 1200 a ƙarƙashinmu. Wanda ni yanzu kana so in ma organizing ɗin tagwaye, gaskiya kanka zai ba lallai kanka ya ɗauka lokaci guda ba. Maza da mata, cikin rahamar Ubangiji, daga local government daban-daban da wajen jihohinmu. Sanadiyar wannan ƙungiya za ga a local government ɗaya sai ka samu tagwaye guda biyar ba su san kansu ba. Amma yanzu gashi ka san na local government ɗinka, ka san na jihar ka, ka san na wata jihar a yanzu. Tunda duk inda muke da branches suna haɗa shugabancin su a haɗa tagwaye, ko a gidan mai gari ko a wani wuri da za mu haɗu mu je mu yi magana da su. Kana ganin kai ɗan tagwaye ne, kaga wannan ya fi ka kama, wannan ya fi ku tsayi, wannan ya fi ku haɗin kai, gashi nan abubuwa da yawa. Wannan abin yana ba mutane sha'awa, yana ba mutane farin ciki a cikin zuciyarsu. Saboda ga ƙungiyoyi nan da yawa, kanikawa sun yi nasu, guragu sun yi nasu, makafi sun, har da ƙungiyar zawarawa, da ƙungiyar masu mata ɗaiɗai, da ƙungiyar gajeru.
Zawarawa,
To kaga To ballantana ma mu to Ƙungiyoyi da yawa da yawa sun yi ƙungiyoyi, sai muga cewa to mu ma tunda mutane suna samun haɗin kawuna a tsakaninsu, to mu ma mu haɗa kawunan mu, mu taimaka wa junanmu.
Ballantana ku da ba ma na ƙasa ba. Wani abu ne wanda yake falala ma yake da shi.
Kamar yadda ya faɗa, a irin aikin da kake yi zaka taimaka wasu daga cikin members ɗinmu. Mun samu vacant a gwamnati, na aiki ne ko na karatu ne, wanda duk yake buƙatar karatu za a taimaka mishi, wanda yake buƙatar aiki za a taimaka mishi. Muna haɗa auratayya, muna ba wa junayenmu guiding and counseling. Mutum wani shawara yake nema, ba kuɗi yake nema ba. Wani kuma ba shi da farin ciki irin ya ga ya zauna da 'yan uwansa, wannan walwalar kaɗai ita ka biya shi. To wannan suna ɗaya daga cikin manufofinmu da ƙudurorinmu: mu taimaka wa junanmu, mu haɗa kawunan junanmu, mu tallafi junanmu, mu haɗa auratayya idan ta kama hakan.
ya kama To kuma yanzu misali, bayan waɗannan ƙudurori da manufofi da ka faɗa, abin naku ya tsaya iya 'yan biyu ne? Iya cikin gida?
Ya tsaya.
Ya tsaya cikin Na fahimta.
Layi muka ja. Iya 'yan biyu ne kawai.
To nan gaba.
Dan kan ma kai sha'awar tsallakowa, wanda a gaya ma da manyan baki ya tsaya.
So da na ce na shiga ƙungiya, to wa gaya muku ni ba ɗan biyu
Eh, to ai shi
Yanzu za ka zama memba, sai mai unguwarka ya tabbatar mana cewar ɗan unguwarsa ne kai, kuma ɗan tagwaye ne kai.
bane? To in na zo muku da mai kama da ni fa sak?
Mai unguwarka ne zai tabbatar mana ai.
Duk da na zo da ɗan uwana.
Sai in ka karɓi fom, sai mai unguwarka ya cike.
Eh, na fahimta.
ɗan unguwata ne. Eh, tagwaye ne.
Yanzu ba ku buƙatar aure kenan?
Ba ma buƙatar ɗan ɗaya.
To yanzu bari in tambaya.
Na.
Idan kuma wanda ɗan uwan shi ya rasu fa, ko ɗan uwan shi baya kusa?
Namu ne. Wa'annan suna ɗaya daga cikin wa'anda ba zan manta ba. Akwai wani taro da muka yi a local government ɗin Ungogo. Allah cikin hikimarsa, da muka je taron nan, wata yarinya, ina tabbatar maka da cewa ta fi awa 2 tana kuka saboda yar uwarta ta mutu. Wallahi duk ƙungiyar mu an rasa yadda za a yi a rarrashe ta. Yar uwarta ta mutu, budurwa ce. Wannan taron da muka yi na August, akwai wanda shi ya kawo kansa, ɗan uwansa ya mutu. Ina tabbatar maka da cewa ya ɗaran min a shekaru, don shekarunsa sun tasan ma 40. Da ya ji tallan, da ya ji maganar taron a rediyo, ya zo gurin taron nan, yana ganin cewa zai ga abin da zai faranta masa. Ni ina ɗaya yanzu haka ina da number wayarsa, wallahi na kasa kiran shi ma. Babban mutum ne kawai, da ya kwantar da kai haka kuka ya dinga min cewar ga ɗan uwa wani da ɗan uwansa, kowa ana raha, ana wasa, ana dariya.
Kuma ya rasa nashi.
To shi wanda ma zai gaya wa ya tabbatar da cewa ni ɗan biyu ne ya ji daɗi a ransa, sai ya rasa. Kawai da muke magana nan da shi, wallahi sai na rasa to haƙuri zan ba sa ko me zan mishi. Na tausaya masa a raina, kuma in Allah ya yarda mun yi magana da shi a ƙungiyance, saboda yanzu a cikin mu akwai, Allah ya ƙara wa treasurer mu lafiya, Allah ya ji kan ɗan uwansa, wanda mun kafa ƙungiyar nan tare da shi da ɗan uwansa. Tafiya ta tafi, muna taro, muna meeting da shi, wanda yana ɗaya daga cikin yanzu manya a cikin ƙungiyar mu. Allah cikin ikonsa subhanahu wata'ala ya karɓi rayuwar ɗan uwan nasa.
Allah sarki.
A da girman mu fa.
Eh, na gane.
Hakan nan. Kuma yanzu haka shine treasurer.
Bayan ma ana
Yanzu ana cikin tafiyar, Yanzu haka shine treasurer mu. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ƙungiya take da record ɗin da abin da ba za ta manta da shi ba.
Za ta manta da shi.
Muna ji muna kallo haka muka je muka binne ɗan uwanmu tare da shi, muka je muka yi, tunda wanda ya halicce shi ya karɓe shi ya fi mu san shi.
Gaskiya ne.
To da ana samun irin wannan wanda yake ɗan guda ɗaya ne, ɗan uwansa ya mutu ko ɗan uwan shi baya gari, inda ya tabbatar haka ne, muna rungumar junanmu gabaki ɗaya.
To yanzu duk wanda yake so ya shiga, misali yanzu wani ya zo ya ga hirar nan da muke, yana so zai shiga wannan ƙungiya, kuma su 'yan biyu ne misali. To wasu hanyoyi za su bi domin su ga sun?
Na farko dai zai amfani da sunan ku Salam, amintattun mu ne ku.
To alhamdulillah.
Inda ya bi ya same ku, in Allah ya yarda ta hanyar ku za ku isar da su gare mu. Idan kuma ya ji abin ne, to duk ofis ɗin yana nan a da Local Government, opposite Orthopedic Hospital, a nan kan titin shiga sakatariyar Dala, a nan ofis ɗin wannan ƙungiyar take. Kuma Allah cikin ikonsa daga dukkan jihohin nan na Najeriya ana zuwa a yi rijista a wannan ƙungiyar.
To shafuka fa na sada zumunta ba ku da shi?
Ba ma iya cikin birni ba. Muna da shafukan sada zumunta, muna da YouTube channel, muna da Facebook, muna da Instagram, dukkansu muna da su, wanda yake ƙarƙashin jagorancin PROs na wannan ƙungiya suke gabatar da shi.
To al'umma kuna ji, ga duk wanda yake so ya samu bayanai masu faɗi dangane da wannan ƙungiya, to zai iya bincikan su a shafukan sada zumunta.
Brothers and Sisters Empowerment Foundation.
Brothers and Sisters.
Twins, ai ka canje ka in ka tafi wancan sai ka sa wannan tukunna.
Twins Brothers and Sisters.
Lallai na yadda kishin da yana nan.
Eh, to ai shi da ya kamata a ce shi ai ita ce shi ne mai shi ne root din.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne. To Twins Brothers and Sisters Empowerment Foundation.
Empowerment Foundation.
To wannan shine sunan shafukan nasu, Instagram, Facebook da kuma YouTube. Za ku iya samun su a dukkan wayannan shafukan sada zumunta. So yanzu a gurguje zan je gaba ta gaba. Shine bayan kun mana bayanin manufofinku da kuma yanayin tsarin iyaka na gudanarwanku. To ya kuke ganin taimako da kuke samu daga wajen al'umma da kuma raguwar mutanen manyan mutane na gari misali?
To alhamdulillah, ita wannan ƙungiya na farko abin da ya sa muka ɗauki muka shafa kimanin shekara 14 ana gudanar da ita, na farko taimakon Allah Subhanahu wata'ala da muka samu, da mu 'yan ƙungiya ne muka fara cewa za mu yi wa 'yan uwanmu da kanmu.
Gaskiya ne.
Wannan abin ya taimaka mana. Da a ce farkon ƙirƙirar ta a ce dogara akai da wani ko wasu, to ina ganin cewar lokacin da ya zame za a iya faɗuwa. To amma dai as time goes on, muna cikin tafiyar nan, mun samu tallafi daga ɓangarori daban-daban. Gaskiyar magana dai gwamnati bata shigo cikin wannan ƙungiya ka'in da na'in tana taimaka mana ba, amma dai daga private organization ko kuma daga wasu mutane individual mun samu taimako. Taimakon da ba za mu manta da shi ba na baya bayan nan shine wanda Alhaji Amin Ɗantata ya mana shi, wanda ya ba wannan ƙungiya naira miliyan 2, wanda da shi ne aka samu aka yi empowerment ɗin wasu daga cikin 'yan ƙungiya, aka biya wa wasu bashin da ake bin su, aka sayo wasu madara, saboda yawa daga cikin wanda haihuwar da ake yanzu a ga cewar uwar biyu ta haihu ba ta da maman da za ta iya wadatar da yaran. Ƙungiya tana tallafawa da wannan madara. Sannan za ka ga cewar wata kuma an yi mata aiki ba wadataccen jini a jikinta. Ana taimakawa.
Tunda ko yanzu a gidajen kafafen yaɗa labarai aka haifi twins, kai tsaye ake kira.
Kai tsaye da ƙungiya ake, kai tsaye mu ake kira.
Yanzu idan kuma duk ranar da za mu yi Twins Day, tunda duk shekara muna yin Twins Day so duk ranar da za mu yi Twins Day mun ba da sanarwar, dan dai kar mu buɗe abin, za mu ce duk duniya inda aka haifi tagwaye a yi mana report, za mu yi musu komai.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ranar da muke Twins Day, saboda ranar tagwaye ce gaba ɗaya, Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta zartar da wannan ranar.
To alhamdulillah.
Rana ce ta tagwaye gaba ki.
To kuma ya alaƙan ku misali da wanda suke kudancin Najeriya?
Alaƙa ƙungiya ce ai, dukkan su 'yan ƙungiya ne.
Okay.
A wato ita ƙungiyar tagwaye inda ta saba da wannan, ita in dai a Najeriya kake kai ɗan tagwaye ne, walau ka yi rijista walau baka yi rijista ba, ɗanta ne kai.
Ɗanta ne, na fahimta.
Kawai in ka yi rijista ne ta tabbatar da kai, in baka yi rijista ba ne ba kai nata ne amma ba ta tabbatar da kai ba.
To kuna da mambobi wanda suke a kudancin Najeriya?
Muna da members a duk faɗin Najeriya nan, ba inda ba mu da wakilcin members.
Alhamdulillah, muna muku fatan alkhairi.
Kuma wasu suna ɗaukin su lokacin da zamu, shi yasa ai lokacin da muka ɗauki taron namu shekara ɗaya, duk wa'annan ana samun wakilci daga state daban-daban suna zuwa suna
To ya kuke ganin members ɗin da suka shiga da wanda ba su shiga ba, wanne ne suka fi yawa?
Yawwa, wayanda ba su shiga ba sun fi yawa.
Sun fi yawa?
Ai muna da twins da yawa. Kuma akwai wata tambaya da kai mishi na so in yi ƙarin bayani. Akwai wata baiwar Allah Da ta so ta tallafa wa ƙungiyar nan, Kirista ce. Kirista ce, tana nan a titin Airport Road. Allah ya mata rasuwa. Ni da ɗan uwana mun je a harkar mu ta siyan interlocking, mun je za mu siya interlock a gunta. Ta siyar mana da interlock ɗinta, ta ce ba za ta yi mana ragi ba ko kaɗan. Ni ne na je na yi ciniki da ita. Muka buga muka raya, ta ce ba za ta yi mana ragi ba. Muka siya a haka muka yadda. Ranar da muka je za mu ɗiba interlock ɗin nan yana da yawa. Sai muka tafi ni da ɗan uwana. Wallahi tun daga nesa da ta hango mu ta gane, da ta tashi tsaye kafin mu ƙarasa ta ƙaraso. "Are you twins?" Na ce, "We are twins." "Wonderful." Ta kalle mu, ta kalle shi, ta kalle, wallahi kawai ta zo ta ba mu guri muka zauna. A kawo lemu, a kawo abinci.
A'a.
Kan a ce me wannan, ta ce na cire muku naira 100 100, naira 50 muka nemi alfarmar ta cire mana.
Sai ta double ma.
Abin ya ƙi yiwuwa, amma wallahi kafin minti 5 ta cire mana naira 100 100. Ta dinga mamaki, ta ba mu tarihi, ai tana da 'ya'ya tagwaye, a belief ɗinta samun tagwayenta da ta yi shine arzikinta ya yauƙaƙa, ba abin da ba za ta iya wa tagwaye ba. Kafin ka ce me wannan gaba ɗaya ta rikice. Muka gama wannan da ita, muka zo muka sanarwar ƙungiya, muka tashi wallahi officially ƙungiya ta je har gidanta.
Gaishe ta.
Gaishe ta. Ta kalli tagwayen nan sai kuka. Ta mana alƙawarin daga naira 1 zuwa naira miliyan 3 wallahi sai ta kashe ƙungiyar nan. Dan Allah kawai don tana da tagwaye. Za ta haɗa mu da na other state state nasu.
Other state, eh.
Kirista ce. Za ta haɗa mu duk kuma abin da ƙungiya take so ta yi za ta yi. Muka zo muna tafiya muka ce za mu yi ranar tagwaye, ta ce duk shirye-shiryen da za a yi za ta ba mu, za ta ɗauka mana nauyin hall a duk inda muke so, za ta ba da gudunmuwarta. To wallahi muna cikin wannan process ɗin kuma sai Allah ya mata rasuwa.
Allah sarki.
Eh, shi yasa na gaya ma ƙungiyar tagwaye wata ƙungiya ce kawai daga Allah.
Daga Allah ne, gaskiya ne. To wani fata kuke da shi nan gaba zuwa ɗan wani lokaci a ce ƙungiyar ku ta kai wani mataki?
Muna fatan ƙungiyarmu ta kai matsayin ƙungiyoyi da suke gogayya a ba a ƙasa ba ma a duniya gabaki ɗaya. Kuma kamar yadda tsare-tsarenmu ya nuna, in Allah ya yarda za mu kama wannan gacin. Saboda ba abin da muke irin muna ƙoƙarin mu rungumi rayuwar tagwaye, mu ga cewar wannan ƙungiya duk abin da ɗan tagwaye yake nema wanda za a iya yi a ƙungiyance a mai, wanda za a tsaya masa a yi masa, a tsaya masa a yi masa.
Gaskiya ne.
Da haka muna so ƙungiyarmu ta dawo ta yi gogayya da ƙungiyoyi a duniya.
To shi kuma ɓangaren gwamnati fa, wani kira kuke wa gwamnati?
To, muna kira da gwamnati cewar ta tallafa kamar yadda take tallafan ƙungiyoyi, kuma muna haɗa gwiwa da su kansu mahukunta. To abu ne idan ya yawa, kamar yadda suke cewa idan dambu ya yawa baya jin mai. Amma muna kira da gwamnati cewar muna da yawa, muna da ƙananan yara a cikinmu, muna da samari, muna da dattijai, muna da over age. Za ka yi mamaki idan a yanzu ba ka fara hira da twins ba.
Ƙwarai kuwa.
Za ka yi mamaki yadda za ka ga twins insha Allah ta'ala.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda haka muna kira ga gwamnati, uba ce, uba ce, uwa ce ga kowa da kowa, da ta tallafa, ta tallafe mu, ta tallafi 'yan ƙungiyarmu. Muna da waɗanda su burinsu a ba su admission don su ci gaba da karatu. Muna da waɗanda su lafiya suke buƙata a tsaya musu. Muna buƙatar waɗanda jari suke buƙata, wasu kuma aikin suke so a nuna musu yadda za su yi don su dogara da kansu su riƙe iyayensu. Saboda haka muna kira da gwamnati da masu kuɗinmu da waɗanda suke taimako a cikinmu su nemi mu ba su mutane su koya musu, ko su nemi mu ba su mutanen da za a tallafa musu. Tunda mu yanzu a tsakaninmu muke yi, ciyaman kawo 10,000, sakatare 10,000, wane 5,000, wane dubu wane ne. Har yanzu a cikin account ɗin ƙungiya ko nawa ka gani 'yan ƙungiya ne suka haɗa shi.
Eh, kaga duk wani ƙoƙari dai tsakaninku ne shi jagorori.
Tsakaninmu muke.
To Allah subhanahu wataala ya ba da ikon taimakawa. Za mu je hutun rabin lokaci. Masu kallon mu da sauraron mu, mun zo a gaba ta farko, ƙarshen gaba ta farko na wannan shiri. Za mu je hutun rabin lokaci, ku dakace mu.
‘Yan uwa, barkanmu da dawowa gaba na biyu na cikin wannan shiri namu na Aminan Juna. Kamar yadda ku sani, muna tattaunawa da Hassan da Usaini, wanda su ne organizing secretaries na wannan ƙungiya nasu mai albarka, Twins Brothers Empowerment, Twin Brothers and Sisters Empowerment. So a gurguje, wancan gaba ta farko mun tattauna akan tarihin rayuwansu, kuma mun tattauna akan yanayin yadda suke gudanar da ƙungiyarsu da manufofi Da kuma abubuwan da suke da buri a kai nan gaba su kasance. So a yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Malam Hassan, Malam Usaini, barkanku da dawowa. To a yanzu a gaɓan da nake so mu tattauna a kai shine dangane da haɗin kanku tsakaninku ku twins. Ya kuke ganin haɗin kan 'yan biyu cikin wannan ƙungiya, da kuma wasu irin challenges kuke fuskanta wurin haɗin kai?
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, haɗin kai muna samu sosai, kamar yadda ga taken shirin ma Aminan Juna. Kuma yanzu gashi ka dawo da magana haɗin kai. Wato ko Allah ya haɗa kawunan mu twins tun muna ciki. Kuma alhamdulillahi, duk da ka yi magana challenges, akwai challenges da ake ɗan samu jefi jefi, amma shi wannan bai fiye samuwa ba. Saboda haɗin kai ma akwai twins ɗin da ba daɗewa ba, case ɗin yanzu haka yana ofis ɗinmu. Akwai mahaifiyar waɗanda suke 'yan mata ne sosai. Haɗin kan nasu ba za a ce ya yi yawa ba, amma yana damun mahaifiyarsu. Koyaushe suna tare. Ma'ana suna tare, to su ko bacci suka zo yi sai ɗaya ta riƙe ɗaya tukunna. A makaranta an raba musu aji, ke koma can ajin nan, ke koma nan ajin, ɗaya ta tada aljanu tana ta hayaniya. Mahaifiyarsu ta gaya musu gaskiya ne, saboda ba ku san wa za ku aura ba, za a iya raba ku, za a iya, tunda hankalinku ya shige ku. Ya kamata duk yadda za ta yi abin ya gagara. Ta yi ɗauki shawarar cewar daga yanzu ɗaya ta kwanta a tare da ita a ɗaki, ita kuma tunda suna da ɗakin su, ɗaya da ƙannenta ta kwanta a can. Wallahi sai dai ta farka cikin dare ta ga ko wannan ta gudu can, ko wancan ta gudu wannan gurin. A yanzu maganar da nake yi maka.
To kuma wannan ba ku ganin zai iya zame musu matsala, tunda kamar yadda ka faɗa akwai aure, akwai mutuwa, akwai wasu dalilai da dama.
Shine abin da mahaifiyarsu take, abin da yake damun.
Shaƙuwar dai ba za a ce shaƙuwar ta yi yawa ba, amma dai kaga cewar abin ya
Dole ya zama akwai control.
Yawa, akwai control, akwai control
Ya kamata a ce saboda ƙaddarar rayuwa ma dai.
Gaskiya ne. Wani ma zai nuna ma bai damu ba, amma ya damu din, ya shaƙu din.
Ya damu,
To wallahi yanzu magana da nake ma, case ɗin yana tare da mu.
To kuma kaga yanzu misali akasin hakan kuma, yanzu akwai wanda na sani, Hassan da Usaini ne, they are matured, amma wallahi yanzu hakan nan ɗaya bai da lambar ɗaya.
Suna da aure ma.
Ɗaya zai iya sati 3 ba shi ka tambaye shi ba, wallahi bai san inda zai ga ɗan uwan shi ba, inda ma zai ga lambar wayar shi ma wallahi bai da ita.
Kuma haka kurum.
Haka kurum. Akwai waɗanda kuma suna nan harkokinsu iri ɗaya, amma in yana da harka da kai baka isa ka yi harka da ɗan uwansa ba kuma, saboda tsabagen rashin shiri.
Na fahimta.
To amma kaga wancan da wannan ɗin, kowanne daga cikinsu da ƙungiya, sakamakon shiga da fice na ƙungiya, abin ya fara kaifinsa ya fara raguwa, tunda har za su iya su zo gurin taro ba ɗaya bai gaya wa ɗaya ba, in an ce ina ɗan uwansa ya ce bai sani ba. To amma ka san a zuciyarsa in ya ganni da ɗan uwana sai ya kasancewar wannan fa ɗan uwana ne.
Gaskiya.
To kana sa ran cewar in Allah da dole sai ya sauka daga kan wancan kadamin da yake ciki.
Eh, gaskiya ne.
Ya ga cewar kowa da kowa ana zaune ana wannan abubuwan, shi a juya yawan tambayar shi ma ina dan uwansa, ai zai sa ya ji cewar muna wani abu wanda bai dace ba.
Zai sa ya ji ƙwarai da gaske, Ƙwarai da gaske.
To kaga wannan amma ai ƙwaya ɗaya ne a 100.
A 100.
To don haka ba za mu lissafa shi a cikin akasi ba.
Dama kamar yadda na faɗa ne, ana iya samun saɓani.
Haɗin kai da kuke da shi, kamar yadda kuka min bayani ana samu, to akan samu wanda su kuma kayansu ba iri ɗaya ba, abubuwansu ba iri ɗaya ba, kuma sannan suna da haɗin kai?
Akan samu sosai. Eh, ai akwai ƙalubale. Ka san kamar yadda duk da dai baka yi min magana ba, na san za ka yi min. Yanzu ni in na ga dama, ga ni da ɗan uwana, sai ga kayan shi ƙananan kaya ne, ni kuma ka gani har da babbar riga ma. Eh, mu kaɗai ne muke da wannan sirrin a ƙungiya.
Sirri ne ma?
Sirri ne.
A'a.
Mu kaɗai ne muke da wannan sirrin. Yanzu in muka ga dama, da yawa daga cikin ƙungiya gani suke ba ma sa kaya iri ɗaya, kuma iri ɗaya ne.
To amma kuma wannan ya zo akasi akan abin da kuka faɗa a farko.
Cewar?
Kan cewa babu wanda ya kai ku sa kaya iri ɗaya.
To ai mu muka tabbatar da hakan. To ai su ne idan su yake musu gizo. Yanzu ka san da yake shi zaka misali yanzu akwai irin su Kabuwaya, irin su wasu daga ciki za ga su yau suna yawan sa gilas. Yanzu kamar ciyaman ɗinmu, duk sanda ka gan shi rai da rai da gilas, Yanzu za ka karɓi shaidarsa.
Da gilas.
Kamar kai ne yanzu ai kayan ƙari ne a idonka.
Zan karɓa. A ba ƙari bane.
Yanzu misali idan abin da zai nuna ma yanzu daban da abin da in ka ce zai nuna ma.
Ai Ubangiji ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada. Ai duk wata alheri zaka ga akwai ƙari.
To mu an mana an ƙara mana. Wannan mu ai an mana an ƙara mana.
A ni shi sa ni na ƙara da glass. A'a. Shi sa ka gan mu da gilashi ai.
To ai yanzu magana da nake maka.
To ban sani ba, gizan da kace shine ban gane zancen ba.
To magana da nake maka.
Zai sa bari riga ka sa ƙananan kaya, amma me Okay.
Kai ne kaga haka. Eh, in muka ga dama ai muna yi wannan rikidewa.
To kofi ne kenan.
Kofin ma.
In an tambaye ka Me kofi?
Kofi ba gaskiya ba ne?
A kofi wani abu ne wanda yake faruwa.
Abu ne shi?
A Gaskiya ne ko ba ana yi ko ba a yi?
Abu ne mana. A ana kofi.
Na ta aka ce ba a yi, da niyan sai in ba a nan gurin.
To ba a yi.
Ba a yi?
Ba a yi.
Amma
A'a, kai.
Ai, mai
So da ni abin da yasa ni a nawa fahimta.
Ai, bai bada amsa A'a, kafin ka bi amsa ka da hujja, ana yi ko ba a yi, sai ka biyo da hujja.
Ai shine yanzu zan bayar.
Na.
Ni dalili na ana yin kofi.
To.
Amma kuma me, ba sai mutum ya niyya ba. Yanzu misali kai yanzu da kake zaune, in ka ce za ka mun kofi, ni ban ga dalilin da yasa zan ji tsoro ba.
To ba a yi.
Saboda me? Baka isa ka mun kofi ba.
Ba wata kalma da bata kai haka ba.
Hmm?
Ba wata, shine bai isa ba ko ni ne ma tukunna?
Ai dukanku.
To yanzu kana nufin kana ganin ba isa ya ma kofi ba?
A ba isa mun kofi ba.
Me a hannuna yanzu?
Hannunka ba komi.
Ka gani.
Me a hannuna?
Ba komi.
Ungo.
A'a, me ya tukuna za ka bani?
Ai ba ruwanka da
A'a, tambaya na yi ai.
Kai.
Menene?
Yanzu masu kallo, me a hannuna?
Ba komi, ba su ga komi ba.
To, ungo.
Karɓi ne.
A to ai misali ai kofi ai a matsayina na ɗan tagwaye da kake ganin cewar ana kofi ko ba a kofi, ungo.
To, to mu je. A'a. Eh, a'a, to wait. Ni yadda na san ana yin kofi.
In kana tsoron abin da zan baka, ungo.
A ba tsoro.
To kai karɓi.
Ba tsoro bane. Tambayan da na shine a'a dakata, ba tsoro bane.
A'a, to ai haka shikenan. Ai ka ba masu kallo amsa.
Tambayan da na yi. Tambayan da
A'a, ai iya haka ne ya ba masu kallo amsa.
Ya za a yi mutum ya shiga abin da bai sani ba?
Eh.
Ai misali sai kuma bayani. Saboda ni yadda na san kofi ai yadda na san kofi yana zuwa ne a abin da yake a mataki na misali wani abu mara daɗi.
Shi ne nake so in tabbatar ma ka gani a aikace.
Ka gane? To yanzu in na zo in karɓi me? Na sani zan karɓi kunama ne ya harbe ni a hannu.
Dan ka tabbatar da Don ka tabbatar da cewar me, to ni ya zan riƙe kunama a hannuna?
Shi ya zai riƙe kunama.
Allah masani.
To shine ai ake so kai ma ka sani. So ake so a nuna maka.
Gaskiya za mu zauna guda saboda ku rubuta mana littafi akan kofin nan mu ji wayya batun kofin yake.
A zahiri dai ba kofi.
Okay.
A zahiri ba kofi.
Ba
Amma dai
Yanzu da na karɓa ma ban karɓi komai ba ke.
A ban sani ba, ni ma dai ban sani ba tunda dai baka karɓa din ba. Amma dai shi gundarin kalmar kofin a zahiri gaskiya har yanzu dai ba wata shaida da ta tabbatar da cewa.
To kuma abubuwan da yake faruwa ake cewa kofi ne, wanda wasu zaka ga kuma yakan faru da gaske.
Wani dai yana iya faruwa kaga cewa Misali a lokacin baya ko har yanzu ma tagwaye in suna yara, in aka bata musu rai, kaga cewa ko girki bai dahu, amma shi da zaka ce masa ya sa girkin ya dahuwa, ba zai iya sawa ba.
Misali.
Amma dai zaka ɗauka cewa wani lokacin da yawa daga cikin 'yan tagwaye wanda suka girma ka tambaye su irin wannan abubuwan, za ka ga cewa wani a wani lokaci ko wani lokaci daban za ka ji wani ya baka labarin cewa hakan ta faru da shi.
Na fahimta,
Allah ya saka wa iyayenmu da alkhairi. Ko lokacin abin ne suka so wani zai bata ma rai, za su yi ƙoƙari su ce a'a, ka a dake shi, gashi nan dai zai ma kofi, zai waye, zai waye. Hakan tana sa cewar mu dan gagara a cikin sa'o'in mu ko lokacin da muka taso.
Na fahimta.
Tunda ka san ko shi lokacin tagwaye, duk uwa da ta reni tagwaye ya cancanta a jinjina mata.
A sosai kuwa.
Muna jinjina wa iyayenmu kamar yadda kowa yake jinjina wa iyayensa.
Tun daga mataki na haihuwa da raino
da wane ne da wane ne. To idan aka zo wannan kofin, za a ga cewar a maganar wannan kofin, za a ga cewar su kansu sukan dan kare wani abu saboda suna tunanin cewar hakan, amma dai mutum bai da ikon da zai yi tasarifin yin kofin a kansa a abin da muka sani gaskiya.
Gaskiya ne. To kuma misali da ake maganan auratayya da kuke yi a cikin wannan ƙungiya. To ya batun auratayya yake?
Ai yana ɗaya daga cikin nasarar ƙungiya.
Allah mutumina.
Ai yana ɗaya daga ciki. Ba mu ba da ciki a samu mana ba mu ma.
Allah.
A'a, wait, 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 wai ya batun aure tukuna?
Ai matata tana ji ne. Kai me kace?
A cewa ai maganar auratayya.
A'a, mai mata, a'a, maganar da ka faɗa zaka bari.
Ana yi a ƙungiya.
A'a, kafin a je magana auratayya ƙungiya, ni na ji wani dan balli yana ƙoƙarin ya tashi ne, ni zan so ya tashi wallahi.
Allah ko?
Allah, to ya ake ciki?
To amma mai sake tambayar ta sai a sake ba amsar.
Wai me yasa duk Hassan suna da tsoro ne? Usaini, ina tambaya.
Eh?
Ta karbu da su. Ai mu muke kare musu.
To ai Allah ya ji kan sarkin Kano. To ai dogarin shi ma, sarkin dogarin shi ai Hassan ne. Ai ko daga nan gudun ya kamata ka sallama. Ka ga mun sunan wani Usaini Jarumi a
Wa ya sani? Wa ya sani ko Usaini ya dora Hassan din?
Ina gaya maka, ai su suna yin rawa da bazar mu ne.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Ai muna taimaka. Ai duk wani Usaini da kake gani, ai akwai ƙalubale.
Ya kauce.
Kwarai.
A'a, Ya kauce ya bada wancan amsar da ake bayarwa.
Bal muka yi. Sai da muka tara Usaini Aka tara da Hassan da suke Kano aka yi bal 9-2 muka yi.
Za ta zo a baya, ya ba da amsar wancan magana tukunna. Wancan amsar, wancan magana da ya ce za a bada cigiya a kai ƙarshen ta sai a dawo magana ball.
Za a bada cigiya, Yawwa, sai a dawo maganar bal. Maganar bal ka san tana da girma.
Yawwa Alaji.
Yawwa.
Yawwa Alaji, ba da amsa.
Kuma yadda na fahimta yanzu Hassan suna ɗan gaba da ku kaɗan akan magana.
Alhaji, kai ma ka koma bayan shi kenan, ka koma magana bal, magana auratayya ka ɗauke.
A'a ba, a'a, na ce a aje ta ne.
Tashi?
Magana auratayya yanzu nake so in ji Yawwa, eh, banda auratayya, game da ƙungiya.
To, a ji daga baki na.
Ku ya batun ku? Tunda na ji kamar ka fara cewa ko an
Mun ba da cigiya.
To ban gane wani irin cigiya aka.
tagwayen da suke so su auri 'yan tagwaye. A zo za mu tsaya musu a ƙungiya a yi aure.
A ka ji tsoron Allah, ka gaya min gaskiya.
Ai maganar auratayya kai. Na san
Ba ka so Hassan dai ya samu matsala kenan.
A'a, ba haka ba ne ba. Ya dai faɗi abin da yake so ya ce.
Na ga To faɗa
Yawa,
Ni dai abin da na sani a cikin kalmomi biyu, ƙungiya tana da babbar ajanda akan auratayya na tagwaye. Tunda already ma an riga an gabatar a baya, kuma yanzu ma akwai wanda in Allah ya so ya yarda nan da wani lokaci kalilan magana za ta tabbata. Tunda dai mun auna mun ga ai zai ji.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan yaran mu ne, baka san shi ba.
Zan gane shi amma ban san shi ba.
Yau wato a kasuwa ne zaki ai.
Eh, na gane.
Wanda nake da shi.
Wanda kake da shi
Yauwa, zai je ai, ba zai yi faci.
Allah ya sa ya ji to.
Amin, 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 amin.
Insha Allah ta'ala Ake sa rai sun ga junansu kuma sun amincewa junansu.
Insha Allah ta'ala.
In Allah da mun tashi gaskiya kuma ya kusa suna da seat da yawa, ba kaɗan ba ne.
Mutumi na kai ba.
Shine ai za mu yi magana sai an abu.
Dawa.
To ai yanzu da ma tambayar da zan yi Ya batun ku naku Naku, ya batun naku?
Eh? Ai ba a so ka shiga. Eh? Ba mu shawara.
Eh, na farko da muka yi ba tagwaye muka aura ba. Amsa ta ta fita. Na farko da muka yi ba tagwaye
Ba tagwaye ba ne. Okay.
Na
Kaga kamar sabanin na chairman kenan da vice chairman.
A Chairman ba.
Ai, chairman chairman ai ba zai Ba za su iya ba.
Ai da chairman da vice chairman ai sun auru.
Chairman, ai ka daina magana aure.
Ba za su iya ba. Ku kuma yanzu akwai wasu yan biyun da kuke ƙoƙarin Okay.
Mun ba da cigiya.
To in kuma madam suka
Ta ofis. Ai ba ta na.
In madam suka ji ba.
Cewar me?
An ba da cigiya.
So sai ka gaya wa ƙungiya. Ai wannan aikin ƙungiya muke yi.
To ai
Wannan aikin ƙungiya muke yi.
A'a.
Na farko da muka yi ba twins ba ne.
A'a. A'a. Ba fa za ku yi wasa da ƙwaƙwalwa ta ba.
To.
Misali, wancan batu na ƙungiya daban. Yawwa, wannan personally ne. Yawwa, shi ya ce a kungiyance sun ba da cigiya.
Mun ba da cigiya.
Ya ba da misali.
Eh.
To sai na ce sai na ce an ba da an bar maganar ƙungiya.
Manta.
Sai na dawo maganar ku personally, sai ku ƙara cewa kun ba da cigiya.
Yanzu kasantuwar kanmu a haɗe yake ya tabbatar da cewar an ba da me?
Cigiya.
Ta me? Mu wai ko kuma yan ƙungiya in za su yi.
Ta tabbata Hassan matsoraci ne.
Za ka gaya ni da yawunsa na ba da cigiya.
Ta tabbata Hassan matsoraci ne.
To shi kenan, a cigita. A'a kai. Ba shi yanzu magana da ake yi a cigita masa. A tukunna sai na yi shawara da madam.
A kakka sa fara hawaye.
Zan yi shawara da madam.
Saboda dariya.
Zan shawarci madam abin da ake ciki. Za ku ji a lokaci na gaba. Za ku ji sanarwa.
Wata amsa da na so in baka ta dazu da kake magana akan haɗin kai. Ina gaya ma gaskiya, ƙungiyar tagwaye ba alfahari ba. In dai ba mu fi ba, ba a fi mu ba. In dai magana kake ta haɗin kai.
Ta haɗin kai, na fahimta.
Eh, na yi believing da wannan.
Alhamdulillah.
Ko su wa'ancan da suka yi, na gaya maka nasu ya zamo da damuwa. Dama kamar da ake cewa duk abin da ya yi over ya kuma zamo wani abu Amma dai ina gaya ma gaskiya, muna ɗaya daga cikin tagwayen da a 24 hours duk inda ka gani akalla 23 hours za ka gan shi.
Eh, dama zai zama gaskiya ne, komai yawa. Kuna tare.
Muna tare da shi.
A to lallai wannan haɗin kan naku na da wannan kuma muna fatan Allah subhanahu wataala ya ƙara sa albarka a cikin
Kuma a cikin A cikin rahamar Ubangiji, ko aiki da ka ji mun ce muna yin magana, muna da account guda ɗaya da muke amfani da shi.
Joint account kenan.
Joint account. Kuma ko da muka zo muka gini a gidanmu, ga gidana ga gidan shi.
Alhamdulillah.
Ina tabbatar ma har ranar da za a kawo amarya ban san gidan da zan shiga ba. Bai san gidan shi ba.
Saboda tsanin kowanne an yi shi iri ɗaya, komi tare aka yi.
Gaba kawai kuma Lokaci ɗaya aka taso aka yi aikin ba tare da cewa ni ga nawa, kai ga naka.
To garin ya ba ku yi tunanin nemo yan biyu ba?
Aka ake wa magana, kai kake tambaya.
Wannan
Ai ka san shi jarumi idan ya ta ai ido ai zubin za ka kalla kawai.
A wancan karin ba mu yi tunanin hakan ba saboda wasu dalilai, ko da yake already shekarun ka auna da shekarun mu da shekarun ƙungiyar, bambancin auren ba shi da yawa da yawa. Shi yasa yanzu ka ji maganar can da na yi ta biyu na ƙara jaddada maka ita.
Na fahimta. Akwai ɗan wani magana, afuwan, zai sauka daga kan layi, amma ɗazu maganar da ya ce shi Hassan sarkin dogarai, a gane? Duk wani Hassan jarumi ne.
Gaskiya.
Kuma zan ɗan baka sata amsa.
Yawwa.
Wani jarumi da aka taɓa yi a Iraki, amma sunan shi Hussein ne?
Hussein.
Ai maganar Najeriya ake tukunna.
A ai shi ma jarumi ne ai.
Ai ƙungiya da tattaunawar da ake yi ne ana yin ta ne duniya ta gani gaba ɗaya, amma ana magana ne akan iya Najeriya in tukunna.
Yanzu tagwayen da suke Najeriya da wanda yake Iraki suna da bambanci?
Mafita.
To misali yanzu idan ka ɗauka cewar ko a marawaita idan misali, to shikenan, mu Hassan mu ne gaba kawai, karin tsaya abin nan ɗinka.
To yanzu a rawa maganar bal. Ni a yadda na ji an ce gaskiya jam'iyyar Hassan, yawwa, jam'iyyar Hassan.
Su Hassan sun ci. Yawwa, tara da ko uku ne?
Aka ce maka?
Haka na ji, jita-jita ne, ai sai kun tabbatar
Tara da uku ne. Masu kallo da masu sauraro, bari a nuna muku yadda bal ɗin nan take wakana cikin mintuna.
Ina da bal ɗin. Ina da bal ɗin 9-2 muka yi. Kuma kowane lokaci daga yanzu za mu sake yin bal ɗin.
9-2. To ni ban san me yake kawo gaddama na ita da an kece raini wannan sun ci a wuce
Yi wallahi Allah ka san wani lokacin idan suna ganin kamar kan ganin nan da suke mana kan su shi ne ke dan kawo wannan dan abubuwan.
Sai a raini ya shiga ko?
Amma ba kowane lokaci muna tattaunawa da ɗaya daga cikin sakataren mu Tarauni.
Ka san suna so su yi ƙungiya wai.
Ina so mu yi magana da Tarauni akan yadda za mu yi mu dan dinga nuna musu bambanci, tunda dai kaga suna ƙasa da mu.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Haƙuri dai muke dai ƙara yi da su, ba komai.
To a ƙara haƙuri, dama an ce babba juji.
Na ƙara.
Haka aka ce?
Na ƙara.
Babba juji. Amma ni ban sani ba.
Ai, shi za ka gaya, shi ya ce ka ƙara ai.
Na ƙara haƙuri.
Shi za ka gaya wa.
To yanzu ban sani ba, kuna da wani saƙo ne na musamman da hirar tamu ta kusa zuwa ƙarshe?
To, muna da saƙonni guda biyu. Na farko ga al'umma 'yan uwanmu 'yan tagwaye, da kasantuwar cewar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ƙungiya ta girma, shekara 14 ba wasa ba ce ba.
Gaskiya.
Ta Twins Brothers and Sisters, shekara 14 ana gabatar da abubuwan da ake gabatarwa. Ina kira ga 'yan tagwaye na ƙasa baki ɗaya da su yi ƙoƙari su yi rijista da ƙungiya, saboda akwai abubuwa masu daɗi kuma masu mahimmanci da ake gudanarwa a cikin wannan ƙungiya. Saboda ko iya irin wannan haɗin kai da muke yi, magana junanmu, mu tattauna da junanmu, mu yi zumunci, wannan wani abu ne. Sannan kuma ana ɗaya ƙoƙarin taimakawa wanda yake ɓangaren karatu, ɓangaren sana'a, ɓangaren lafiya, kowane ɓangare, har da kamar yadda ɗan uwana ya magana, har da shawarwari muna iya bawa junanmu. Don haka ina kira ga 'yan tagwaye da su yi ƙoƙari su yi rijista da wannan ƙungiya. Duk idan aka biyo ta cikin ko ta hannunku aka biyo, insha Allahu ta'ala, saboda kasantuwar cewa wannan gida mai albarka ya kewaye duniya, Salam TV, ba Najeriya ga baki ɗaya ba, insha Allahu ta'ala ko ta hannunku kuka aka biyo, za ku sadar da mutum da wannan ƙungiya. Wanda kuma yake da direct da contact da mu, ga ofis ɗinmu nan a Dala Local Government, layin Sakatariyar Dala. Idan ya zo nan gurin, Allah da zai sai form, za a yi masa rijista a jihar Kano, za a yi masa rijista insha Allah. Wannan kira na kenan ga 'yan tagwaye. Sannan ina kira ga al'umma baki ɗaya da su zo su tallafi wannan ƙungiya domin taimakawa al'umma baki ɗaya. Wannan shine kira na ga mutane da al'umma da 'yan tagwaye kuma.
To ban sani Hussein, kana da wani saƙo ne?
To saƙona kamar yadda ya faɗa ne, babu abin da zai nishaɗantar da kai ya baka farin ciki wallahi sai ka ga yadda muke gudanar da tarukan mu na meeting. Ana samun daɗi da jin daɗi da walwala sosai. Sannan kuma ba mu taɓa zuwa gurin wani ɗan adam mun sami ƙasƙanci ba, Allah ya sani. Duk inda muka je da an ce ƙungiyar tagwaye ce, ka kalli wannan, ka kalli mace, ka kalli namiji, ka kalli yaro, ka kalli babba, abin zai yi mutum daɗi.
Gaskiya ne.
Kuma muna samun alfarma sosai. In mun samu lokaci za mu yi magana da ku cewar ba wani ɗan tagwaye da yake da bai taɓa samun wata alfarma ta alfarma cewa Allah ya halicce su su Wannan abin ya mana daɗi sosai.
Su biyu ba.
Kuma duk gurin wanda muka je, cikin ikon Allah, kafin mu gabatar da kanmu ya fahimce mu. Wannan abu ya mana daɗi. Kuma muna kira kamar yadda ɗan uwana ya kira ga gwamnatoci da waɗanda suke da iko, mu namu taimakon da namu aikin a bayyane yake. Yanzu nan za a ce mace ta haifi 'ya'ya uku, ta haifi 'ya'ya huɗu, tunda ƙungiyar 'yan tagwaye ce, amma kuma muna da 'yan uku, muna da 'yan huɗu duk a cikin mu. Da abin da ya haura daga ɗaya, wannan yana cikin wannan ƙungiya, shi memba ne. Muna kira ga gwamnati ta tallafe mu, ta tallafa al'umma. Muna kira ga masu hannu da shuni da mawadata da masu iko su tallafe mu, su tallafa al'umma. Sannan duk inda ɗan tagwaye yake, in suna local government ɗin wajen gari, muna da rassa a can gurin. Wayanda suke cikin birni kuma muna da ofis ɗinmu kamar inda ya faɗa. Kuma muna godiya ga wannan gidan TV da ya ba mu dama muke ya yabe mu, yake hira da mu. Muna roƙon Ubangiji Allah ya ɗaukaka shi, ma'aikatansa Ubangiji Allah ya sa musu farin ciki a cikin zukatansu, Allah ya biya buƙatunsu, waɗanda suka rasa nasu Ubangiji Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Mu kuma ƙungiya Allah ya ɗaukake mu baki ɗaya.
Amin, amin. Mun gode sosai.
Insha Allah.
To 'yan uwa masu kallon mu da sauraro, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan hira namu, inda a yau muka tattauna da Malam Hassan da Usaini, wanda wannan shiri shine na biyu. Insha Allahu za ku same mu a shafukanmu na sada zumunta kamar YouTube, Facebook da Instagram, wato Salam TV Nigeria, garkuwa ga al'umma. So mun gode sosai, mu haɗu a wani sati mai zuwa. Wassalamu alaikum.